Na farko dai mara lafiya in dama can baya yin yau Alhamis da Litinin da Alhamis ɗin, to kaga yanzu ya yi so da a ga yaya jikinsa zai karɓi wannan azumi, na farko kenan. Na biyu, ko da Litinin da Alhamis ɗin ne, akwai 'yan sauye-sauye da ake yi na wajen shan magani da kuma zancen gwaji da sauransu. To saboda haka ya ɗanɗana wannan sauye-sauyen saboda shi ma ya ji a jikinsa, ya ga me ake nufi. So da in an zo Ramadan, wanda yake shi za a kwana da 29 ko 30, kaga kamar da ya ɗan yi training ɗin kansa ne, in ana bayani ya san me ake nufi. Sannan kuma idan zai samu matsala daga yin azumin, kaga anan ma za a gane. Saboda haka wannan zai zama wani dalili da zai sa ko dai a bashi shawarwari na yadda zai Ramadan ɗin, ko kuma a bashi shawarar cewa to azumi a wajensa gaskiya zai yi wahala. To amma zancen lada, ya niyya kai, niyya ta zama guda biyu kenan. Ga ai ba shine yayi niyyar wancan na likita ne ya ce masa yayi saboda ya ga waɗannan abubuwan, amma ina ganin malam dai zai yi bayani.
To, lalle haka ne, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ita niyya takan iya zama guda biyu, guda uku ma har huɗu har biyar. Amma duk ta zama mai kyau ce. Muka kula, waɗannan niyoyin guda biyu masu kyau ne. Na farko, ka gwada lafiyarka. Ai ka yi ni abu da niyyar ma don ka gwada lafiyarka da za ka iya yin bauta. Kaga ai ba niyya ce mummuna ba. Sannan kuma ka yi azumin Litinin da Alhamis saboda koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma cewa duk ranar Alhamis ana yin gafara ga musulmi sai wanda suke gaba. Da haka kai azumi ya zama ran Alhamis ka samu ladan azumi. Sannan fayil ɗinmu yakan fara ne duk Juma'a Juma'a na sati sati. To fayil ɗinka na ƙarshe ya zama an rufe shi da azumi. Wannan shine dabaru da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana na yin azumi. Kuma ina gama azumumukan da suke maimaituwa kafin Ramadana, duk ina ga kamar duk suna sauwaƙa mana yin azumi a cikin Ramadana ɗin. Kamar watan nan na Sha'abana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi har 20 ma, har 25 yake a ciki. Sai malamai suka ce me hikima ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yin azumi da yawa a cikin watan Sha'abana, bayan kwai daga shi sai Ramadan? Sai malamai suka ce kamar nafila ne da farilla, ma'ana kamar ka fara farilla, mun je masallaci ai muna farawa da nafila. To wannan nafilar da zaka fara kamar sabo ne, yadda Ibnu Qayyim ya faɗa, ka saba wa kanka ne da nafila. In akwai matsala zaka gane a cikin nafila kafin ka shiga wato ainihin farilla. Isa na Aisha tace ba taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata guda yana azumi ba in ba Ramadana ba, amma ba taɓa ganin watan kuma da yake yawaita nafila a cikin sa ba irin watan Sha'aban. To kaga kafin Sha'aban ana azumi da yawa, bayan Sha'aban a cikin Shawwal ana azumi da yawa. Sai zama kamar ka zo masallaci ne sai kai nafila kafin kai farilla, in ka gama farilla kuma kai wato ainihin nafila. To da haka babu laifi mutum ya karɓo shawarar likita kuma ya haɗa da falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya haɗa guda biyu, amma kakai da niyyar likitan kawai. Yawwa.
Ai akwai rago.
Sai na biyu da aka ce shuga na.
So mai tambaya ta biyu, zancen da na ce idan siga ya hau ya kai ko 300 ko fiye da 16.7 a karya, daga cikin dalilan da suke iya sawa a karya azumi. Ai abin da ake nufi, misali in har siga ya kai wannan matakin, abu biyu ne. Na farko dai, watakila dama akwai magani da mutum yake sha a daidai wannan lokacin, a lokacin da ba azumi ba, wanda ba zai bai sha ba saboda azumin. So idan har sigan ya kai wannan mataki, nan take kawai sai ya sha maganinsa, sai ya ci gaba da cin abincinsa. Na biyu kuma, in har ya haura wannan matakin, to akwai buƙatar ya je asibiti. Kaga kuma a asibiti za a ƙara masa ruwa, za a masa allurar insulin da dai sauransu. Kaga azumi ai ya karye. So abin da nake nufi kenan. Ina jin ban san ko da akwai ta uku ba.
A wannan ɗin ma ya ce ya za ka ce a karya azumi?
Eh, ai shine na yi bayani yanzu.
Eh, shine waya za a karya.
Eh, ai shi abin da nake bayanin kenan ai.
Ka faɗa, sai ce kuma a shari'a an yadda a karya azumi.
Ai malam, kai zaka faɗi wannan.
Kamar yadda muka gani a cikin bayanin da na cewa wani mutum ya ɗauko azumi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ya ɗauko azumi sai rana ta buɗe, sai mutumin nan ya faɗi. Sai jama'a suka kewaye shi suna masa fifita, suka yi masa inuwa, suna yafa masa ruwa. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Me ake a can gurin?" Zaka ce, "Ya Rasulullah, wani ne ya ɗauko azumi ya kasa kaiwa, wai shine ya daure a haka ya ci gaba da yafa masa ruwa, ana masa fifita, ana masa inuwa." Sai Annabi alaihi ya ce, "Laisa minal bir as-siyamu fi safar." Sai Annabi alaihi salatu wasallam a kawo masa ruwa, a kawo masa abinci. Ya ce baya cikin nagarta ka ɗauko azumi a lokacin tafiya da ba za ka iya kaiwa ba. Kun ga wannan ya yi daidai da abin da likita ya faɗa cewa wani ya ɗauko azumi ba zai iya kaiwa ba, Annabi alaihi salatu wasallam ya umarce shi da ya karya domin ya samu sauƙi daga larurar da ya samu kansa. Wannan hadisi zai iya zama kiyasi akan duk wanda ya ɗauko azumi kaiwar za ta cutar da shi, dan dama ba Allah ba so yake cutar da kai ba, ba so yake kashe ka ba. Wala taqatulu anfusakum, kar ku kar kanku, kar ku kashe kanku. To kaga wannan yayi daidai da abin da likita ya faɗa. Saboda haka in kaga abin ya kai yanayin da ba za ka iya kaiwa ba, wato sai ka karya. Sai mai magana mai lokaci, shi wannan shi ma malamai sun zauna, da yake yanzu abin ya zama na duniya, in ana fatawa ba iya ɓangare guda ake duba ba. To wasu suka zo suka tambayi Lajnatu Da'ima, wato majalisar fatawa ta duniya, cewa su fa garinsu gaba ɗaya dare ne, ya za su yi azumi? Wasu ka ce su fa garinsu gaba ɗaya rana ne, ya za su yi azumi? Wasu ka ce a wannan ranar shine kama awa 18 zuwa 20, don haka da sahur da buɗe baki da asham da tahajjudi da komai a awa 4 ake. Da awa 4 nan sun wuce an shiga gobe, da an shiga gobe kuma an fara azumi, sai sun yi awa 18. Ko a wancan na ji BBC sun faɗi wa cikin wani yanki a Jamus da suka dinga yin azumin wata awa 18. Kuma an lissafa akwai wanda suka yi azumi mafi karanci a wancan shekarar masu awa 9. Akwai ƙasashen da suka yi awa 9, akwai wanda suka yi awa 10, har zuwa dai aka yi ta tafiya. Mafi tsawonsa shine awa 18, mafi karancinsa shine awa 9. To kun ga wanda ya samu kansa irin wannan yanayi, shi ma malamai sun ce ya auna, in zai iya ya yi, in ba zai iya ba ya ajiye, ko kuma ya canza ƙasar da take da sauƙin haka. Wanda suke da dare kuma dare gaba ɗaya suke da shi, za ka ce su duba ƙasashen maƙotansu, ko dama ko hagu ko gaba. Gaba dai zai zama akan layi ɗaya suke, amma suka duba na dama ko na hagu sai su ga suna da dare da rana, ko da awanninsu ya zama abin da ne, sai su yi amfani da waɗancan. Da daddaren za su yi azumin, da daddaren za su yi sahur, da daddaren kuma za su kai azumin, saboda ba da lokacinsu suke amfani ba, da maƙotansu masu dare da rana za su yi amfani. Haka waɗanda suke da ranar zalla, da wanda suke da daren zalla, da waɗanda awanninsu ya yawa, wanda awanninsu ya kaɗan dama wannan sun more. To haka suka ce idan mutum ya tashi sai ya ɗau azumi a Najeriya, kuma sai wata ƙasa da baya ya koma, saboda haka yana shiga rana, sai je tarar kuma ya dawo cikin rana. Sannan shi kuma gashi ya ɗauko azumi, sai aka ce to zai la'akari ne da inda ya ɗauko azumin. Sai buga waya Najeriya, "An sha ruwa?" Aka ce an sha ruwa, kawai sai ya ce a kawo ruwa, ce da ranar da ya ce to ai ba da ku muka ɗauka. Suka ce hakan ya shiga dare ma, sai ya je ga kawai bai fi awa 6 ba har an shiga dare. To nan ma sai ya tambayi inda ya ɗauko, ma'ana da inda ya ɗauko zai dinga amfani wajen wato wajen iftar. To Allahu a'lam.
To, wannan dai mai tambaya ina ganin a cikin harshen Turanci ne gaskiya. So ta ce, "My question is, my dad has type 2 diabetes, and for the previous Ramadan, his sugar level keeps spiking whenever he starts fasting for like 10 days. He has coronary artery disease. He takes metformin twice daily and a lot of water. So I want to know why and what causes his sugar level to spike up to 18 or 22 millimoles per liter. He start having chest pain, weakness, etc." So, well, if the person that asked this question is listening to me, I just didn't go into details about the risk stratification. There is what is called macrovascular disease as part of the factors that are considered in deciding whether one is at high risk or not. And the microvascular disease can be stable or unstable. From what you have narrated here, your father has unstable macrovascular disease. So he falls into the high risk group. So ideally, he is not advised to fast. Because remember, we mentioned that hypoglycemia is one of the dreaded, or the risk factors that could occur during Ramadan. And hypoglycemia can lead to what is called arrhythmia. It can disturb the heartbeat, and that can lead to another heart attack. So for him, being that he has unstable macrovascular disease, it is not advisable that he fast. More so, his blood sugar fluctuates. All right, so he falls into the high risk category. To dai da Hausa ma sai na yi? Eh? Okay, so abin da take faɗa, wato mahaifin yake faɗa ko take faɗa, mahaifi ne da yake da ciwon siga kuma amma ya taɓa samun matsala ta zuciya, sannan koyaushe in ya ɗauki azumi ya kai kamar kwana 10, to sai a fara samun matsala, sigan yana hawa sosai, kuma sannan ya fara samun ciwon ƙirji da dai sauran abubuwa. To saboda haka take tambaya me yasa haka yake faruwa kuma me ya kamata ya yi. To shine na ce a cikin bayanan da na yi na rukunan waɗanda suke za a iya ce musu suna da suke wannan jan ko jan abin da jan kala ɗin wanda yawa bai kamata su yi azumi ba. To ban faɗi zancen wanda suke da matsalar zuciya ba, musamman wacce take bata zama ta yi sauƙi ba, suna yawan samun matsala akai-akai. To waɗannan su ma sun shiga wannan rukuni na ja ɗin wanda a shawarce ba za a ce musu su yi azumi ba. Saboda haka shi ma abin da ya kamata yi kenan, sai ya fuskanci sigansa da baya sauka, ya sha magani, a sami yadda za a daidaita shi da sauransu. In ba haka ba, akwai haɗarin yiwuwar ya sake samun wani heart attack ɗin lokacin da yake yin azumi. To shine dai ita ce tambayar da kuma amsa da na bayar. So sannan akwai wata da take zancen me yasa, yawa, assalamu alaikum likitan shuga, me yasa kafa a to ai abin da aka rubuta nake karanta.
Haka ne mana, ai daidai, ai daidai.
To zace, assalamu alaikum likitan siga, me yasa kafafuwanmu yake zafi sosai a kowane lokaci kuma muna shan maganin Glyformin SR mai 1000? To ai shi dai zafin kafa a wajen mai ciwon siga abubuwa biyu ne suke iya kawo su. Na farko, shi kansa sigan idan ya hau yana iya haifar da wannan, saboda wannan zafin kafa ko kuma jin kamar tsikarin allura haka, shi yana daga cikin alamomin da mai siga yake ji idan sigansa ya hau. Na biyu, na yi zancen a kwana a tashi idan siga yana hawa na dindindin yakan illata sassa daban-daban na jiki. Daga ciki akwai jijiyoyi masu isar da saƙo da ake kira nerves da Turanci. To saboda haka idan har ciwon siga ya fara taɓa waɗannan, wato mataki uku ne. Na farko zafi, na biyu tsikarin allura, na uku dindurus, na huɗu ba ma komai. So haka abin yake tafiya. Inda a ce mutum zai zauna ma bai sha magani ba, daga jin zafi zai koma kuma kai kamar tsikarin allura yake ji, zai koma ya ji kawai kamar kafar tana dindurus, zai kai kuma matakin da koda zai sa kafarsa a wuta, in ba dan kaurin konewar kafarsa da zai ji ta hancinsa ba, ba zai ma san ya taka wani abu. Kun gane? Eh, to saboda haka wannan al'adar ciwon siga in a kwana a tashi abin da yake faruwa kenan. So farkon abin da ya kamata mutum ya yi idan yana samun wannan shine a duba sigansa a tabbatar daidai yake. To idan daidai yake, to sai a duba ɗaya dalilin da na yi bayani a kai. To mai tambaya ta uku ta yi zancen artificial sweeteners, wato sigan nan da ake sha a madadin sukari gama gari. Yauwa, akwai su Canderel, akwai su waye waye, ga su nan dai kala kala. To da su saccharin. So su dai wannan ana ce musu non caloric sweeteners. Wato shi sukari gama gari idan ka sha kana ƙara wa kanka wani kuzari.
Saboda akwai calorie a ciki. Calorie shine kuzarin. To amma waɗannan su ba su da wannan kuzarin, amma kuma akwai zaƙin. Don wani daga ciki ma ya ninka siga zaƙi sau 300. Saboda haka idan dai ɗanɗanon zaƙin kake so ka ji, ka kwantar da hankalinka, to sai ka yi amfani da sweetener ɗin. To amma gaskiyar magana, sweetener sun rabu kala-kala. Akwai waɗanda lallai akwai bayanai na masana akan wasu illoli da suke haifarwa, akwai waɗanda kuma babu wannan illolin. Yawwa. To saboda haka ban san nan ba consultation ake yi ba, amma dai akwai irin su Tropicana Slim, irin su Steviana. Waɗannan dai mafi yawancin bayanai na illoli da sauransu da alama cewa su sun sha, ba a samu wata illa sosai a game da su ba. Sai dai kamar misali mace mai juna biyu, yawanci an yi jan kunne a game da amfani da sweetener ɗin. Sannan kuma koda wanda zai iya amfani da su ɗin ne, to ana dai jan kunne a kan mutum ya ta yawaita, ya sa abin a gaba, ya ta yawaita ainihin amfani da shi. To ina jin na gama tambayoyi.
Okay. Assalamu alaikum. A matsayina na likitan hanji da abinci, karin bayani zai yi akan magana da Professor Gezawa yi. Ita wannan saccharin da ya ce, wani zai yi tunani ne ya kai kusan ya ninka sukari na gama gari kusan 300 a wajen zaki. To ya za a ce kuma a yi amfani da shi? Shi abun da wa'annan suna nan a dunkule ne ta yadda ba za ka iya sarrafa a cikin tumbinka ba. Ba sa farfashewa a nika shi a cikin tumbi ya koma kanana yadda zai shiga cikin jini. To za ka ji zakin zai shiga har cikin hanjinka, amma haka zai fita, ba zai shiga cikin jini ya kara yawan sukari ba. Amma za ka ji ɗanɗano. Shine bayani akan su saccharin ɗin, shine complex sugar kenan, ba simple sugar ba. Saboda mu fahimci cewa ya za a ce ya fi wannan 300 kuma a ce a sha shi. Kaga ai wani zai tunanin cewa saboda me za a ce a sha wannan? To shine bambanci, akwai simple sugar, akwai complex sugar, wanda suka yi chemistry ko biochemistry. Saboda wannan baya farfashewa ya koma kanana wanda zai shiga cikin jini.
Minti ɗaya ka da Allah, bari in ƙara. Na tuna wani abu, bari in ƙara. Mun yi zancen idan siga ya yi ƙasa, ko ya zama mutum yana makarkata, yana gumi, ciwon kai, faɗuwar gaba da dai sauransu da yunwa. To a irin wannan yanayi ya zama emergency, ko mun yi zancen illar da irin wannan yanayi yake wa ƙwaƙwalwa. Saboda haka idan ka samu abinci, ka ci abinci. Idan babu abinci, ka nemi ko lemon kwalba ne gama gari, ba sugar free ba. Abin da nake so in magana kenan, kar ka sha sweetener ko sugar free lemo a yayin da kake cikin yanayi na siganka yayi ƙasa, saboda ba zai shiga jini ba. Saboda haka zaka daɗa jinkiri wajen ɗaukan matakin da ya kamata, sannan kuma kwakwalwarka ta samu matsala. So wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
So for the benefit of those that don't understand Hausa, he made mention about taking sweeteners, artificial sweeteners, instead of simple table sugar, which is about 300 times sweeter than the sugar that you are not supposed to take as a diabetic. So I gave the explanation that these are complex carbohydrate, complex sugar in the sense that it is a polysaccharide. It doesn't get broken down into the simple form that can enter the blood system. So you feel the taste, it will give you the satisfaction to eat and drink whatever you want to drink, the sweet, but it doesn't raise your blood sugar. And that's not the one you should use during emergency. When you have shaking, sweating, and your sugar is low, you must take the simple one because it's the one that will enter the blood, not the complex one that will remain in the system that will not save your life, because the brain cannot stay for hours or be without glucose. It will die off and reach irreversible brain damage, as he explained earlier, which is called neuroglycopenia. Now, ga tambayan da wani ya turo, ya ce wanda za a yi wa endoscopy zai yi azumi? He's asking whether someone that's going for endoscopy is going to fast. Now, we need to understand endoscopy is when they examine your mouth, your esophagus, your stomach, your intestine. So it has to be clean, free of food as at the time you are examining. Otherwise, the food will cover the ulcer and you come and pass over rice or tuwon shinkafa, and the ulcer is hidden under it. So it has to be empty, clear, before they do it. Now, the risk also is that if you don't go with empty stomach, you may aspirate. It may enter your lungs and your breathing may get jeopardized. Wanda zai je endoscopy ba zai ci abinci ba har zuwa tsawon awa 6 zuwa 8 in so samu ne, saboda tumbin ya zama lokacin ba abinci a ciki. Saboda idan aka maka endoscopy da abinci a tumbinka, zai iya finciko ya shigo maka huhu kuma ya ɗauke maka numfashi. Ɗaya kenan, shine hatsari na ɗaya. Na biyu kuma, in akwai ƙaramin ulcer, wannan abincin da sai je ya rufe wurin. Shi idan aka shiga da na'urar ba za a gan shi ba, saboda kamar plaster ne, ya riga ya rufe inda ulcer yake, sai ka wuce ka ce ba ulcer, kuma da ulcer a ƙarƙashin shinkafa ko a ƙarƙashin wani dumamen da ka ci. To shine kaga dole kuma duk wanda yake da haƙori na roba, In aka za kada wanda zai endoscopy ya manta bai tambaya ba. In kana da haƙori irin na roba babba wanda ake sawa ake cirewa, dole a cire kafin a yi endoscopy. Shi yasa zaka ji in ka zo za ka yaushe ka ci abinci naka, a tabbatar ka bi dokan, kuma kana da haƙorin roba na asibiti ka cire a ajiye maka abun nan, in an gama a mayar maka da shi. Wannan yana da muhimmanci saboda kar a manta za a je wani wurin da ko an gaji ba ta sai toshe maka hanyar iska, sai ya zama emergency, sai a tafi da kai tiyata. Wannan guda biyu kenan. Sai na ƙarshe, wani ya ce wai malam, ina ji kai zan mika wannan faɗin ka bani mafita, ka ce ko baka da ilimin ko ba kai bane, ba kai bane masani, ba kai ahlul zikiri, Ko ba ruwanka.
Ne abubuwa ko ba ruwanka. Yawa, a bai shafe ni
Wannan ba zan ce ba ruwana ba, kuma ba zan ce ni ba ahlul zikiri bane, kuma ba zan ce ba ruwana ba, amma dai ni ba ina ji malam ya ce wai assalamu alaikum, gaskiya ne cin naman kwado yana, to ku ji mana in karasa. Ya ce cin naman kwado na haddasa gyambun ciki, saboda haka an haramta cinsa, kuma cin nasan haramun ne. To malam, ina ji kai zama ba wannan.
Alhamdulillah. Allah ta'ala ya ce uhilla lakum at-tayyibatu yuhillu alaykum at-tayyib wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya halatta muku duk abin da ba cutarwa a cikin sa, kuma ya haramta muku duk abin da zai cutar da ku. Saboda haka kwado shi bai zo a ci ko ka a ci ba, amma wani mutum ya ce wa yana zai dinga kashe kwaɗi, sai annabi sai ya ce kaka kashe su. Haka kawai kawai ka kashe abu ba wani cutar da kai ba, ba komai maka ba. Aka ce sai wasu dabbobi guda biyar da su ma akwai babinsu daban, da su ma cutarwa ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su bera da sauran abubuwa masu cutarwa, masu cizo ko masu yada cuta, irin su sauro da tsaka da makamantansu. Amma kwado ni ban ga hadisin da ya ce a ci ba, ban ga wanda ya ce ka a ci ba. Amma dai wani ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ka zuwa cikin Bulugul Maram cewa yana kashe kwaɗi, annabi zai ce kaka kashe su. Wani yana kashe muzuru, ya ce kaka kashe su. Ga ba da yawa irin su benu, irin su huda huda, duk dai wani abu da baya cutarwa watakila kuma an hana kashe su. Iya abin da na sani kenan, likita.
Insha Allah.
Kai kuma sai ka bani, yana hana ulcer ko ba hana?
A to ai na ɗauki mafaka da wannan ɗayan fatawan, shi kuma ban sani ko sai na yi bincike. Kwado da ulcer.
Na'am. To bismillah shi.
Na malam ko? Na malam ne ko?
Wata ta yi tambaya ta ce mace tana da juna biyu wanda ya sa ba ta iya ɗaukar azumi ba kuma ta rama ba bayan azumin ya wuce har wani azumin ya riske ta. To yanzu ciyarwa za ta yi ko kuma jira za ta yi sai bayan sallah ta rama? Wata ta ƙara da cewa ita duk shekara tana cikin irin wannan yanayin, ko tana ciyarwa ko tana da ciki, ko tana shayarwa ko tana da ciki. Shin ciyarwar za ta yi? Tana jin ƙaiƙayi a ranta.
Kowane
Eh, karanta, ina ji.
Summarize. Karanta.
Wannan zancen ciyarwa, za a lissafa adadin azumin a ciyar da za a yi bayan sallah ne, ko kuma za a ciyar kafin a sha ruwa ko kuma bayan an sha ruwa? Sannan kuma dafaffe za a ciyar ko kuma za a iya ba da ɗanye a haɗa da kuɗin kayan miya?
Sama littattafan nan na azumi a cikin mota ta, ka ɗauko min shi. Ka ɗebo min suna kan azumi.
Shi kenan, ka gama? Shaura? Sauran ɗaya ko? Karanta saboda
Alo?
A ba wa iyaye mata shawara akan azumi ga yara ƙanana.
Littattafai na azumi suna nan a bayan mota ta, ka ɗebo min su.
Ya azumi ga yara ƙanana shi na ƙarshe wannan.
Azumi ga yara ƙanana, ai na faɗa cewa yaro ba a ɗora masa yin azumi, amma ana koya masa sallah. Sai dai wata sahabiya ta ce idan 'ya'yanmu sun fara wayo sai mu sa su sai azumi ko da ƙwaya ɗaya ne ko biyu don su saba, sai mu yi musu 'yar tsana ta wasa, su dinga yin wasa har ya ɗauke musu hankali zuwa lokacin shan ruwa. Amma ba irin wanda ake koya mana a da azumin moɗa ba, sai a ce ka yi zuwa 12, gobe kuma ka fara zuwa 12 zuwa gaba. Ba a yin azumi rabi. A yi ƙoƙari yaro sau sai a koya masa abu ba daidai ba, ya san ƙwaya ɗaya ne in ya daure ya kai a ce za a yi masa kyauta, watakila ya saba da wannan. Sannan wanda ya zama ya sha azumi, ai dama Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, ya rama a wani lokaci. Allah bai faɗi lokacin ba, ka rama a wani lokaci. So lokacin zai iya zama ka samu lafiya kafin nan da shekara ɗaya, ta yiwa lafiyar ka sai nan da shekara 2, ko sai nan da shekara 3, ko shekara 4, ko shekara 5, ko ma a ce kai ana zato Ko ana da tsammani ko ana da tabbas cewa ba ma za ka warke ba. Kaga wani an hutar da kai, duk sanda aka kai azumi sai ka bada abinci. In ɗanye za ka bayar, sai ka bada mudu ɗaya. Yadda ake gane mudu ɗaya shine tafin hannunka ka cika shi sau huɗu, to ya zama mudu ɗaya, wanda cikinsa 12 shi yake bada kwano ɗaya. Ko kuma ka samu kwano ɗaya babban nan cikakke, sai ka raba shi huɗu, to shine ake kira mudu ɗaya. In kuma dafaffe ne, kawai plate za ka samu ka cika mutum plate da zai ci ya ƙoshi, ka ɗan ɗora nama guda biyu. Da ya ce min ausati ma tud'imuna ahlikum, sai ya nuna abincin ana so ya zama ba gara-gara ba. Kada a ce maka za ka yi kafara ka je ka wa mutum wake da shinkafa ka barbaɗa yaji, don kuma a gidanka ka ci mai daɗi, kuma an ce za ka yi kafara ka yi mara daɗi. Sai Allah ya ce daga cikin abin da kuka fi ciyar da iyalanku in kuna da hali. Saboda haka kaga kenan sai a ce akalla dan masa shinkafa da taliya ko da makaroni, kuma dan sa nama ko yanka biyu ko kuma rabin kifi. Sai me kace ɗaya?
Akwai na farkon can.
Wane ne na ƙarshe?
An gama. A ai an ansa wannan.
Ai mai ciki na yi bayanin ta wannan cewa mai ciki wacce dalilin cikin ne yasa ba za ta yi azumi ba, da wacce dalilin shayarwa ne yasa ba za ta yi azumi ba. Na ce fatawa biyu malamai suke bata: ta rama azumi, kar ta ciyar, ko kar ta ciyar, kar ta rama azumi. To kaga kenan idan wacce za ta samu lokacin rama azumin ne sai ta rama, in wacce za ta ciyar a bakaci ne sai ta ainihin wato ainihin ciyar. Allah ya ba mu sa'a.
To ai sai chairman yanzu. Alhamdulillah. Mun gode.
So akwai wata da ta ba da addu'a a yi mata addu'a, an yi kidnapping 'yan uwanta kusan sati 2 kenan, tana buƙatar
Wannan ɗan kwai din, amma gaskiya ba hadisi bane, ba aya bace. Akwai 'ya'yan kwai da yawa kuma da shari'a ta hana, kamar ungulu. Ungulu ɗan kwai ce ina jin. Yawa, shirwa da shaho da mikiya, duk masu cin nama. Duk wani tsuntsu da abincinsa nama ne, to yana ci abin da shari'a ta hana. To kaga har mutum suna ci, suna fasa kabari, suna ɗauke jarirai. Da a ƙauyen an aje jariri, sai kawai kaga shirwa ta zo ko mikiya ko shaho ya yi sama da shi, manya-manyan sai da sun ɗauke shi. Har ƙananan awaki suna ɗaukewa da tumaki da sauransu tafi da su. To kaga waɗannan shine kullu zi miklabin min at-tayr wa kullu zi nabin min as-siba. Zi miklabin min at-tayr, duk abin da yake kama abu da haka ya karya shi, ma'ana baya cin ciyawa da sauran abubuwa na kayan itace, kawai shi nama yake ci, naman koda na mutum ne ko gawa aka aje sai zo su cinye, da waɗannan ba a cin su. Wa kullu zinabin min as-siba, da dukkan kuma dabbobin dawa da su kuma fika suke da shi, masu cin nama ne. Dama duk wanda ka gani da wannan, duk tsuntsun da ka gan shi da waɗannan abun, to nama zai ci saboda ya farauta, Allah ya masa wannan abin kamun. Haka duk mai fika shi ma nama yake ci saboda ya ci naman, sai Allah ya masa fika saboda ya karya kashi ya kuma karya dabba ya cinye naman. Da haka su zaki, su kura, su damusa, duk waɗannan a shari'a suna da nab kuma abincinsu nama ne. Haka su ma wancan manyan tsuntsayen suna da miklab, suna da kamborai, waɗanda manyan faratan nan su ma nama suke ci. To duk waɗannan kaga an fitar da su daga layi, kuma ka kula za ka ga dukansu 'ya'yan kwai ne. Da haka ko da za a ce duk ɗan kwai halal ne, dole sai an ware wanda shari'a, sai a ce banda wanda shari'a ta hana. To da haka tunda shari'a bata hana kwaɗo ba, prof, in za a ci kwaɗon nan. Dan wasu ƙasashen kaje sai a maka farfesu kala-kala, kaga wannan farfesun wato ainihin beraye ne, wannan farfesun kadangaru ne, wannan wato ainihin farfesun abin nan ne, wannan abin na banɗakin nan kyankyaso, sai kaga an yi farfesunsa. Kuma sun ce ko a lafiyance yana da wani amfani. Na ga wani ɗan China yana faɗa cewa in kai aka yi maka farfesun kyankyaso, wato ya sha abin nan. To can dai ga su gada.
Ala kulli halin mun ƙaru da wannan bayani da malam. Za mu kirawo